الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, a wannan rana muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444. Ga mu Allah ya sake kaddara mana haɗuwa domin ci gaba da wannan karatu mai albarka a wannan masallaci da millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta yankin Sabur Kawaji. To kamar yadda aka sani, muna na cikin suratul Baqara, kuma cikin yardar Allah za mu tashi a aya ta 228. Kasancewar jiya mun yi kwanan daji, to za mu yi komai Allah da sai mu ɗauka daga nan. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Wal mutallaqatu, matan da aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru, saboda haka za su yi dako da zama na jiran watanni, wannan jina ne guda uku. To za ta yi dakon jini uku kafin a ce ta fita daga cikin iddata, har idan akwai kome, to daga nan kun ga kome ya riga ya faɗi. Saboda inda namiji zai iya mai da matarsa bayan ya saki, to idan saki ɗaya ne ko biyu, to kafin ta gama iddata sai ya da ita. Wannan damarsa ce, kamar yadda aya za ta yi bayani a gaba. To amma in ta riga ta fita, kun ga magana ta ƙare. To idan ya zama na cewar an yi sakin nan, to ana son wannan saurare nata har na wannan hailata ta guda uku. Jiya na yi mana bayani, ba a cewa an yanke wata uku. Wadda ake ajiye mata wata uku ita ce wadda bata fara al'ada ba, ko wadda girman shekaru ya sa al'adarta ta riga ta tsaya, to wannan wata uku za ta zauna. Hakanan kuma idan mai ciki ce, to ita ma ba ta cikin wannan lissafin na dakon maganar jini guda uku. Ita batu ake na maganar idan ta haife, to saboda haka magana ta riga ta kare. Ko da da safe ya sake ta, da haka da la'asar kuma sai ta haihu, to shikenan ita ta riga ta gama yadda ta ranar. In wani ya zo ya ce yana son ta haka da jegonta, sai ya aura, ya halatta, babu abin da yake na wata illa a ciki. To wala yahillu lahunna, baya halatta gare su, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin, su ɓoye abin da Allah ya halatta a cikin cikunan su na ɗan tayi ko jaririn ciki da yake tattare da ita matar. To kada ta yi wannan, ba don koyo ba, saboda watakila idan wannan sakin na kome ne, mijin yana son mai da ita, sai ta yi dabara ta ce ita ta riga ta gama al'ada, ta riga ta gama jini uku. To Allah ya ce ta ji tsoron Allah, kar ta kuskura ta yi wannan dabarar, ta yi ƙarya ta ce ta gama, alhali ba ta gama ba, saboda a wannan lokacin haƙƙinsa ne. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, Allah ya ce in dai har kun kasance kuna masu yin imani da Allah da ranar lahira, to banda ƙarya, banda rufa-rufa, banda ɓoye-ɓoye, banda cuwa-cuwa ya ku mata. Ku faɗi gaskiya, in kina da ciki kina da ciki. Wannan Allah ya bar abin a hannunki, ba a bar abin a hannun namiji ba, saki shi aka bari a hannun namiji. Kina da ciki, faɗi gaskiya, ba ki da shi to ba ki da shi. Ya dawo ya ce ya mayar, kin koma, sai haƙuri. Eh, wa bu'ulatuhunna, Allah ya ce mazajen nasu a haqqu bi raddihinna, su suke da iko da cancanta akan yin komansu fi zalika a wannan lokaci in aradu islaha, in dai har an samu daidaito, akwai nufin a daidaita, akwai nufin a zauna lafiya, ba za a cuto ba, za a samu matsala ba, to wannan ba komai, mazan su suke da dama. Dama batawa aka. Wannan ba karamar hikima ce da Allah ya ajiye cewar idan aka rabu cewa kada ku fitar da su daga cikin gidajensu. Su ma Allah ya ce kada su fita. Don haka kana nan kana ci gaba da kula da wannan mata taka, amma kun rabu. To amma tana nan a matsayin wadda take dakon yin idda. To kuma daga baya kai kuma sai ka ga ka huce, dama kai aka batawa, ko ita aka batawa, an kai an komo, saboda haka ƙarshe dai abin da zai afku ya afku na saki. To yanzu an sami hucewar zuciya, ita ta huce ko kai ka huce, ko dai ta ba da haƙuri, ko dai ma dai ya aka yi, yanzu an samu sulhu. To idan an samu wannan daidaiton da wannan sulhun, to shi kenan mijin nan shi yake da dama idan ya ce ya mayar, ta koma. Ba za a ce yanzu don ta yi jini ɗaya ko jini biyu ko ta kai wasu 'yan watanni misali a gida, sai a ce a to ai ba zai yiwu ba, sai ya sake ba da sadaki. Akwai masu yin irin wannan, su kafe sai su ce ai tun da har ya kuskure ya ce ya saki, to su ma bari su wahalar da shi, don haka ya biya sadaki kuma a ɗaura masa aure. Wannan kwaba ce, kwaba ce. Magana ce inda ya ce ya mayar to ta koma, ta koma. Amma in ya sake ta gama wannan al'adar tata guda uku, to wannan kuma sai an sake ɗaura aure, sannan zai biya sadaki, domin mai ta riga ta fita daga hurumin nasa. Yanzu batu ne na wani ma idan ya shigo, in ta ga shi take so, to saboda haka shi ma na da dama wani ya shigo, shi ma ya zo, kowa ya dan gwada abin nan ɗansa, shi sabo ya nuna sabuntarsa da cewar idan fa ya zo shi zai riƙe da mutunci da amana, ya yi kamfen nansa gwargwado. Shi kuma wannan ya dawo ce karki manta a da da muke zaune da ke, kin san ni mai kaza da kaza ne. To kun ga kowa zai iya gwada ƙarfinsa, daga wanda ta ga yayi mata, ta ga ya dace za ta aura, to wannan kuma shi kenan sai a mayar. Eh, to amma dai in ba a riga an gama ba, to tana ƙarƙashin wannan hurumi nasa, in ya ce yayi komai, saboda haka ta koma. Wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, mata suna da haƙƙi su ma dangane da abin da ya shafi wato kulawa ko mutuntawa, lalle suna da wannan haƙƙi kamar yadda su ma suke da wannan haƙƙi. Amma walin rijali alaihinna daraja, sai dai kuma mazaje akwai fi ƙarfin daraja da Allah ya ba su. Malamai sun yi maganganu a nan da yawa dangane da wannan ƙarfi, suka ce a suna da ƙarfi a kanku saboda me? Su suke ci da ku, su suke tufatar da ku, ai nauyinku yana kansu. Don haka ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Eh, mazaje su ne tsayayyu akan mataye saboda abin da Allah ya fifita sashen akan sashi, kuma da abin da suke ciyarwa na daga dukiyoyinsu. To shi yasa nake ta maganar cewa ya kamata maza su tsaya su dinga ciyar da mata, amma baka ci da ita kuma ina wani magana, ina wani kafafa cewa ni fa ni ne mijinta, ni fa ni ne mai gidanta, ai ne kaza. To wani cika baki kake ta kai ne kaza, kai ne kaza, bayan ka kasa. Ta ce asibiti ka kasa bata ma kuɗin magani, kuɗin adaidaita ka kasa bata, ka kai ta wajen likita ka kasa, kuma sannan kake kafafa da cika baki kai ni ne miji. To ai dama wannan haƙƙin na dukiya, kun ga haƙƙi ne maliya. Akwai haƙƙi wanda yake na ma'anawiya, wanda adalci yana shigowa. Yanzu ka tara su su biyu ko fiye da biyu, to dole ko kana so ko baka so, to lalle ne a samu adalci a tsakankaninsu da kulawa da hira. To haka idan kuma ya shafi maganar wajen dukiya ne, tun daga abin da ya shafi sadaki, Dama wasu malaman sun tafi akan wannan cewa to ai shi yake biyan sadaki, kuma ga ciyarwa da sauran ɗawainiya. Wasu ka ce a'a, ai shi yake da haƙƙin kome, don haka wannan darajar ta wannan komanci. Wallahu ta'ala a'lam. Kowanne dai yana nuna fifiko da matsayi. Wasu ka ce to ai saki a hannunsa yake, wannan shine wannan darajar da take da akwai, wannan shine darajar da suka samu, wadda ba karamar daraja ba ce dai. Namiji shine sama da ita mace, ba mace ce sama da ainihin wato namiji ba. To da haka ya ce wallahu azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima a cikin sha'anukansa, gwani ne. Da haka kuma buwayarsa ta shafe dukkan wani abu da ake tunani. Wannan lalle abun lura ne a gare mu wajen mu kiyaye mu ga cewar mun riƙe mata da mutuntawa haƙoƙin da Allah ya ba su. Saboda haka a yi ƙoƙarin a ga cewa an ba su wannan haƙƙin da yake kanmu, su ma kuma haƙƙin da yake kansu na ƙoƙarin su ga cewar sun ba da wannan haƙƙin. Wajibi ne mace ta ga cewar ta yi abin da ya kamata, tunda Allah ya ce wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. To daraja na qawwama din, to lallai kowa ya kula da haƙƙinsa. Dukkaninmu za mu koma zuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma babu makawa Allah zai tuhume mu, zai tambaye mu dangane da abin da muka zamanto cewa muna aikatawa. Na mu je gaba.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce at-talaqu marratan, shi fa saki guda biyu ne, bi ma'ana ana yin sa ɗaya bayan ɗaya, ba a dunkule shi a cure, saboda haka shikenan sai a ce to a abin. To kuma haka dai ma'ana shi sakin nan da aka ce at-talaqu marratani, ai sakin da yake da kome shine wanda ya zama na an yi ɗaya sannan kuma aka ƙara. Kun ga a ɗaya da na biyu duka wannan za ta zauna a gidan mijinta, ba za ta fita ba, shi ma kuma ba zai kore ta ba, har ma'ana sai idan ta cika iddan nan na bayanin da ayar da ta gabata ta yi. Idan ta yi wannan hailata guda uku, to saboda haka ta fita daga idda. To daga nan kuma Allah ya haɗa kowa da rabansa in ba a samu daidaito da shiryawa ba. To wannan sakin na ɗaya da na biyu duk akwai kome a ciki, amma na uku haihata haihata, kamar yadda bayani zai zo a gaba. Don haka wannan saki da ake samu, in aka yi maganar saki ba, shi ma nan ana samun wata kwabar. Mace da ta dinga balokokon cewa mijinta ya sake ta, alhali shi kuma ba furta maganar sake ba. Kila ce mata ya je ki gida, ki je ki jira ni, ke ni na gaji da wannan zaman haka. To sai ka zo da ce kawai ta san ai ya sake ta. To ba haka ake maganar saki ba. Idan namiji ya ce anti taliqin aw talaqtuki, ke sakakkiya ce ko na sake ki, to a nan mace ta sau. Wannan ya furta da baki. Ko ku a'a ya ɗau takarda da biro sai ya zana ya rubuta kwatankwacin wancan bayanin, to ta sauku. Ko ku ta waya ya tura mata, ta gani rubutunsa ne, shi ɗin ne da kansa ya tura, ya ce ya saki, ko ma ya kafa shaida, A gaban wasu, don haka ya ce ya saki. To wannan sarahatan ta sauku. Wannan saki ne sosai. Amma saki mai jirwaye da kamar wanka, kamar irin wancan tafi, ke na gaji, ke ba zan iya ba. To wannan batu ne na sai a tambaye shi, me kake nufi, saki kai ne ko ba saki kai ba? Ca, ku ba kwa jin Hausa ne, ba ku ji me na faɗa ba? Daga an ce ta je gida ta jira, ko dan na ce na gaji, ai ba saki ne ba, shikenan ba ta saku ba. Don haka tambaya ake yi, me kake nufi, me za ka yi bayani a kai? To bayanansa shi zai warware matsala. Da mun yi wannan bayanan a baya cewa saki yana hannun namiji. Batun maganar kuma ciki, kun ga aka ce ita kuma mace ita za a tambaya kina da shi ko ku baki da shi. To wannan shine yanda abin da za mu tsaya a kai, kada a dinga yin abubuwa na kutse da karambani da wace gona da iri, da kuma dan batun maganar watakila ita mace ta gaji ko ta ji haushin kalmar da aka yi mata, ni na gaji. Saboda haka ta zo ta yi ƙarya a gidansa cewar ai ya mace ya sake ni, ko ta buga waliyanta waya ta rushe mata kuka, ni fa gashi ba ya riga ma fa ya bace yayi saki. Saboda haka su kuma su kama su riƙe, maimakon waɗannan ƙa'idoji na shari'a da ake bi domin a bincika a tabbatar shin yaya maganan nan sahihiya ce ko ba sahihiya ba, sai a makale. Kuma ba daidai ba ne irin wannan goyon baya da ake nuna wa mata, ba kuma daidai ba ne ya zama da ci a ƙi sauraron su idan sun zo da matsalolinsu na zamantakewar gidajen aure, wanda yana ba da dama mazajen su ci gaba da wulaƙanta su. To amma kuma ba daidai ba ne irin wannan goyon bayan, wannan yana nuna mace ba da wahala ta iya zaman aure, ta je ta zo kawai sai a bata koba. Shi yasa mu iyayenmu da kakanninmu a baya kun ga an zauna lafiya, ba sa ba da irin wannan ƙofa ga yaro. Eh, yanzu kuma an ce an ci gaba, masu wayar da kai sun wayar da kai, ana ganin cewa ƙungiyoyi na mata wasu na wayar musu da kai cewa ya kamata fa kai ya waye, don haka idan yarku ta zo gida ku daina yadda kuna cewa ta koma. To me kike so a yi mata da ba za a ce ta koma ba? Eh, o ta zauna kamar yadda ke ma kika zauna? To ya ta shiga ƙungiya, tana nan tana yawo tana maganar zawarci. To tunda ke baki zauna ba, wai ita wai yanzu ita ce take bayani. Kullum ne wannan abu yana daure man kai. Kin kasa zaman aure ko baki taba yin aure ba, to amma ki zo kina shiga maganar hurumin wai har fa zamantakewa fa da mu'amala auratayya, wai mara aure shi take koyar da yanda wai za a je mu'amala. Sun zo sun gallabi mutane mala a cikin social media na. Ku ji tsoron Allah, Allah ku daina abin da kuke. Ga yawan batsa mala. Ta fitar da kalmomi mara amfani, mara fa'ida. Duk wannan sassayawa da sakayawa da ake, ke baki san yadda zaki san ya zaki yi mutane bayani ba, ba kunya. Cewa menene ai ba me abin kunya a jiki, wai gyaran aure take yi. To ke ina naki auren? Ke me hana ya gyara naki kika fito zawarci? Me hana yanzu zaman me yake ta yi da ba za ki auren ba? Cewa mazan ne ba su zo ba. To tun da ba su zo ba, je ki ci gaba da addu'a. Da aka su kuma waɗannan ƙyale su. Malamai suna ta musu wa'azi. Da malamai su suke da wa'azi, su suke da faɗakarwa. Amma ke wannan gatsalin da kike ta yi har ki fito kina wani batsau da maganganu ba kyau. Ki ji tsoron Allah, kalamul qabih ke ma yake yi. Kalma ce wadda kawai ana zaro ta kawai mara ka'ida sai ta sake ta. Ta zo ta yi rubutu, ta rubuta abin da ta ga dama, ta yi bidiyo ta saki abin da ta ga dama, kuma wata wajen akan gyara take. Wannan gyaran in kin gyaru ai sai ki gyaru, amma baki gyaru ba ina zaki gyara wani? Na taɓa ba mu kesar wani malami, malam da yake ba mu labari wata rana akan wani bawan Allah ɗansa yake shan taba. To sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen malami domin ya masa wa'azi da nasihar da ya kamata, ko kuma a ba da addu'a wadda yaron nan zai samu shirya ya daina wannan shaye-shayen taba. To da aka zo aka shi gaban malam, uba yau malam bayanin ga matsala. Saboda haka sai malam ya ce to ku je sai bayan mako ɗaya sai ku dawo. Wannan abin ya ba wa shi uba damuwa.
Saboda shi da so yake a yi yanzu a yi a gama. To ba a gama ɗin ba, ya sare watakila wasu magunguna za a ɗan har hada, idan an dawo kaga sai a karba. To ana dawowa sai ya ji malam ya sa yaro a gaba da nasihohi, masa nasiha, ka ji tsoron Allah, wannan rayuwar ba haka take ba, wannan abin ba kyau, haramun ne, kar a yi kaza da kaza da kaza. Ya ce shi kenan, ku tashi ku tafi. Sai a uban nan ya yi mamaki, sai ce da yaron nan, je ka jira a waje. Sai ce, alga ta malam, ni ba haka ne tsammani ba, an yi da na ji ka ce mu tafi sati guda mu je mu dawo, na ɗauka magani za ka ba mu ko wasu addu'o'i za ka shirya wanda za a yi wa yaron nan. To amma kuma sai na ga mun je mun dawo, abin da bai wuce tun a ranar ka gaya mana ba kuma shi kake gaya mana. Ya ce a'a, a lokacin da kuka zo nima ina shan taban nan. Ya ce to yaushe nima ina sha ne kuma zan ce zan gaya wani kare sha? Don haka nima zuwan ku sai ban dama ni tuba, Allah ya yafe mun. To yanzu nasiha za ta fa aiki kuma za ta fa shiga. To wannan nasihar ita ce ta kuce yan ƙungiyoyi, yan ƙungiyoyin yaran aure ko? Yawwa, ke kin kasa biyayya, baki zauna da mijinki lafiya ba, ƙarshe ya zo ya kore ke, kuma yanzu shikenan yar mutane tana gidan aure kina nuna wai kwarar ta ake, cutar ta ake. Wannan ziga ce. So yake ta fito. Ku dage in ma za ku yi, ku fi naci akan maganar haƙuri, haƙƙi, eh, wannan wajibi ne. Namiji ya san haƙƙin matarsa, mace ta san haƙƙin mijinta. Idan sun ba juna haƙƙoƙinsu shikenan. Amma fa ta kai ta kai yanzu abubuwa na shari'a ma, wa'azin da malamai suke yi sai suka zo sai suka ce a'a, wai ai yanzu aure an zamanantar da shi, yanzu yana kan globalization, gender equality ko? To ka gani, to me kenan wannan? Saboda to ka gani, to sai ake son a duba wannan a haɗa namiji da mace. Yanzu muka karanta cewa walin rijali alaihin na daraja, ai maza suna da wani daraja na musamman akan mata. Kuma ga aya can da muka, wallahi wani lokaci na taba jin wasu mata ana hira da su a rediyo, har sai da naji wata da irin wannan gatsale, eh ai kin san sai su wani cafki wata aya wai ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, eh su sun makale a nan wurin. Ina kike son su makale? Allah ne bai faɗa. Kuma auren nan ai ibada ne, shi yasa kuke cewa ku daina mutane karambani a wannan maganar globalization da wannan menene agenda, gender equality da kuke magana, wannan ba akan haka aka gina aure ba. Addini ne, ibada ne. Ana gaya mutane, malamai abin da suke faɗa shine duk wanda ya cutar da matarsa ya sani wannan haƙƙin sai Allah ya tambaye shi. Mace ta saba ta cutar da mijinta, sai Allah ya tambaye ta akan wannan. Saboda haka kuma za a yi mata azaba akan abin da take idan Allah bai yafe mata ba. A gari to wannan shi ya kamata a ce da suna waiwayar da fuskokinsu a kai. Amma ta kai ma yanzu idan aka zo wannan harka na event da sauransu ko walima, sai ka ji an ce ai akwai wata shugabar ƙungiyar kaza ce, wannan ai ƙwararriya ce ta wajen yin bayani akan yadda za a yi zaman aure. To sai ta zo kawai sai ta fara gaya maka ai Michael wane ne a cikin littafinsa na waye ai yayi bayani, so shi da suka sami misunderstanding tsakaninsa da matarsa, so da aka yi kaza aka yi kaza, to sai abin sai ya wuce. Ina ruwanmu? Mu gidan manzo Allah zaki gaya mana mu saurare ki, ai gidan Abubakar zaki gaya mana mu saurare ki, gidan Umar ki kawo mana wannan sai mu saurare ki. Domin nan bayani yake, nan addinin su suka nuna addini, kuma abin nan addini ne, to sai ai addini sai mu kama. Amma zo yanzu tana ɗauko mana wai bature, to daga nan ne sai ka ja sun fara suka, sai ka ja na cewa wallahi shi ne bahaushen mutum bai yi ba, cewa ya zai auri bahaushe. Na rantse da Allah kika auri bahaushe kin more, sai dai lalatacce kika aura. Kuma dole duk duniya kai har turan wai ba lalatattu ne? Ai akwai lalatattu, akwai lalatattu. Yanzu aka ji suna ba da labarin cewa idan suka je aiki haji suna ganin bature sai ya riko hannun matarsa. To mu banda garinmu, wai mu nan wai ba iya soyayya ba, wai maza Hausa ba su iya soyayya ba. Abinda ake so yanzu dattijan nan yanzu shine wai sai an ga ya riko matarsa, ko ya to yana can ko yana rungun mota haka, wai shine wai wannan ne soyayya da za ta sa a zauna. Mu yanzu al'adar mu saboda Allah ya za ka kai wannan ai matsala ce. Ka gani?
Sai dai a ganka kai kayi gaba, ita ta to a baya, ko kuma ya ce mata yi gaba, saboda mai kunya. Mu kunya na da tasiri a cikin lamarinmu, kuma addini ne wannan kunya. Su kuma sun ce a kori kunya. Mutum ne ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce, sai ya gano su biyu a tsaye. Mutanen Madina ne. Sai ya ga dan uwan yana wa ɗayan fada, kai ka fiye jin kunyar tsiya, kai me ya same ka, kai me yasa zaka dinga, kai ba za ka saki jikinka ba, kaza da kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhu, rabu da shi, alhaya'u min al-iman. Kai kunya fa tana daga imani. Ba shi da wannan nauyin da yake ji. Ashe wannan bulokokon da suke kun ga su marasa kunya ba su kame kunyarsu ba. Dan ku ji tsoron Allah. Wallahi muna da yawan maganganu kan muna da damuwa akan yanda ake wa aure rikon sakai na kashi da irin abubuwan da wasu mazan suke yi da yanda wasu matan suke yi. Amma ba haushen mutum, ba fulatanin mutum, ai shi abin da ma ya fi so ya tsare matarsa. Kar ta je aiki, kar ta yi kasuwa, kar ta yi komai, shine cin ta shanta kuma zai kula da ita, kuma komai zai mata. Kawai lalacewa ta zo wasu, amma yanzu dattijo a baya, iyayenmu, kakanninmu, ku auna ku gani, sai mutum ya zo ya zama mata huɗu, ‘ya'ya 30, 40, amma kuma duk ran da za su fito za ka gansu cikin adalci, yadda ka san ‘yan makaranta duk a tamfasa iri ɗaya. Ba ka ake musu ba? Kuma waye taɓa bari ta fita ta tafi ta je gidansu babu abincin da za ta ci? Babu. A wannan lokacin fa baki ma neman sa aiki. Mai gida ne zai fito tsakiyar titi ya ga mutum malam da adakarsa aka, bai san inda zai je, bai ce kai zo na ina za ka, ce shi ma bako ne, bai san inda za shi ba, ya ce biyo ni. Kawai na zuwa ya danna shi cikin sauran gidansa, kawai ya ce a ja adakar kana, kai ku masa tabarma, ku ga masa buta, maza kin za ya ce a zubo abinci an yi bako, ba dangin iya babu na baba. Yanzu wannan wanda baya tsoron wannan abin shine yanzu za ki zo kina gaya masa wai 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 tsarin Bahaushe bai da kyau. Bahaushe wallahi bai a rayuwa ba. Kuma su ba san zagin kansu suke ba. In ke Bahaushe ce har da ke, har ke har gidanku yake zagi. Kawai mu gyara. Akwai gurbatattu kan waɗanda sun zo yanzu irin wannan yan aure saken. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a kansu. Masu laifi ne waɗannan. Kawai ka san baka shirya aure ba karkai. Ba za ka iya kare martaba mace ba karkai. Ba za ki iya zaman aure ba, kawai za ki zo ne ki tozarta gidanku da sauransu, har a zo ana aibanta gidanku, ana cewa gidanku ba su da tarbiya. To kawai shikenan ki haƙura, ya fi sauƙi. Amma dai a ji tsoron Allah, a daina cusa wasu aƙidoji na Yahudanci a cikin harkar batun maganar aure. Aure Alkur'ani ya gyara mana shi, hadisan manzon Allah duk sun gyara mana. Saboda haka tsaf mu akan daidai muke. Don haka illa iyaka wanda suke ba daidai ba sun sani, kuma muna kiransu da su ji tsoron Allah, su gyara, su kiyaye abin da suka san suke na ba gaskiya ba, to su bari. To wannan saki ana yin sa ɗaya bayan ɗaya, kuma wanda yake na kome. Allah ce fa imsakun bi ma'rufin, ko dai idan mutum zai riƙe bayan wato an yi wannan kome din, to ya zama na rikewa na alheri. Aw tasrihun bi ihsan, ko idan saki ya biyo baya, to sakin ma ya zamanto cewa akwai kyautata da mutuntawa. Karka wulaƙanta mace dan saboda zaka sake ta. Ko kuma irin abin da su suke al'ada su na jahiliya a baya, sai idan suka yi mace saki ɗayan, tunda sun san a ƙarƙashin komansu take, sai ta zo dab da wato gama idda, sai ce ya mai da ita don ya wahalar da ita. To wannan shi yasa sai Allah ce fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. In za ku mayar din to ku mayar, amma da alheri da mutunci. Idan kuwa sakin ne wannan sakin ne zai faru, to shi ma a samu kyautayi a ciki. Kar ku cuce su, kar ku wahalar da su, ku bar mace ta tafi. Yanzu ka gaji da ita, kar ka zo ka kanannade ta, kai ba za ka zauna da ita ba, kuma ba za ka bari ta auri wani ba. Wani irin adalci ne da kai? Shi yasa hannu ba mu misali jiya da irin waɗanda su suke yin kulumbotan, sai ya je wa matarsa asiri wa ta auri. Ku za ko na asirin jaba da ake yi, kawai sai mutum ya ta wari. Don haka idan aka zo mata ɗaya biyu ji tana wari, gobe kun gaba zai dawo. Magani?
Ko kuma kawai da mijin ya zo, saurayin ya zo, kawai dinga ganin kamar wasu kuraye ne suke neman su kama shi, ko an canja mata siffa, ko ta yi muni da sauransu. Da ba haka ya santa ba, amma kuma gashi yanzu ta zo ta samu wani canjin salo. To duk wannan abubuwan babu kyau. Kar ka je ka yi asiri, ce bari ka tafi kan kuka, bari ka tafi makabarta, sabuwar makabarta, bari ka tafi tsohuwar rijiya, ko garin da an tashi, ko ka tafi kogi. Duk irin waɗannan, ko a haƙa rami a ce an binne da sauransu. Wannan duk abin da babu kyau ɗin nan, to mu tsaya, babu kyau, haramun, to kar ka kuskura ka aikata shi. Don haka in ka san za ku zauna lafiya da matar, to za ka dare ta, dawo da ita akan wannan. Idan kuma rabuwar ce, to ku rabuwa ta mutunci, ka kyauta ma ka bata don ta kula da kanta kafin har Allah ya bata miji. Ka yi kyauta mai tsoka. In kana da ƙarfin abin da za ka bar mai ƙarfi ne, to ba ta mai ƙarfin. Idan kuma ɗan kaɗan ne, saboda haka ɗan yi mata yayyafar dai da za ta ji daɗi, kuma nemo mata motar ma da za a kwashe mata kayanta, aje a kai mata, shikenan. Ai yanzu dan saɓani ya zo, shi yasa na ce mana wala tan sawal fadala bainakum. Da can ba kun diga soyayya ba, in bai ganta baya jin daɗi, kuma ta zo kun samu amfani, watakila an haihu, watakila zama dai yayi daɗi ko babu komai, ai jini ya shiga jini ko wa qad afdha ba'dukum ila ba'din ko wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Da can fa an yi abubuwa ba, an riƙe alƙawari mai ƙarfi, an yi soyayya, an yi mutunci. Kuma yanzu dan saboda kawai an samu saɓani, sai a ganka ka zo kana kinkimar kaya, kana wurgowa, kana tsitsinewa, kana billahi allazi har abada ba da yake zauna nan gidan ba, yar matsiyata gidansu ma duk sai ya tsine musu. Ka je yana cewa yar marasa tarbiyya. Da ba tarbiyyar ka kalla ka lallabo ka zo ka wara, sai yanzu ne ka gane cewa ba su da tarbiyya, saboda yanzu ka gaji da ita. To ba daidai ba ne. Ai wani uba da suka yi masa rashin albarka, shi ma sai shi rashin albarkar. A to shi ma aka wulaƙanta masa yansa. Don haka uban nan ya yi ruwa ya tsaki wajen ma ya sulhunta. To da yake waɗannan yan baberiyan ƙasar rawar kai ne da su. To shi kaza kaza, shi menene menene. Sai ya kira shi ya ce zo na, ya kira irin ta ma ya zaune da ita. Ya ce buɗe jikinki ya gani. Gabanta tana jin nauyi, ya daka mata tsawa ta buɗe. Ya ce a haka na baka yata? Ya ce mai da ita yadda na baka ita, tunda ba za ka zauna da ita ba. Sai da ka je tukun ka canja mata halitta, kuma sannan yanzu shi kenan ka daɗe ita. To dai ga dai uban shi ma dai idansa a buɗe yake. Sannan ya hau ba uban haƙuri ba ya haƙuri wallahi tallahi, ce to ɗauki mata ka kama yan kusu. Ai an yi ƙoƙari ko? Eh? Ah, shi aure haƙuri ake, za fa a bata ba. Dole a bata. To amma ya haƙuri, Allah ya sa mu dace. Yawwa. To saboda haka Allah ya ce wala yahillu lakum, baya halatta gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su, sadakin su da kuka bayar kar ku kwaci. Wannan laifin da kuka yi kar ku kwaci. Gidan da kai mata kyauta ka bata dan yanzu kun rabu kar ka kwaci. Ka sai mata mota tana hawa yanzu dan kun rabu kar ka kwaci. Da haka ka bata to me ma ai gazawa ce, faɗuwa ce. Wai shi kuma yanzu yana son waye nuna girman ya ne, ka bata waya kar ka kwaci. Waye ce ka je ka sai iPhone 4 wa iPhone wace ce ko mun san ga sunan wayoyin miliyan 1 da doriya. To a lokacin ana kan ganiyar soyayya ya saya, yanzu kuma an bata sai rantsi wallahi ba ta da wayarsa ba. To Allah ga abin da ya gaya maka ya ce kar ka karɓa, kar ka karɓa, batta da kayanta ta tafiyarta. Eh sai me? Illa an yakhafa Allah ya qima hududallah, sai dai idan sun ji tsoron cewar ba za su tsaye da haƙƙi na Ubangiji ba. Don haka idan ya zama na akwai jin tsoro na cewar ba za su yi abin da ya kamata ba, idan ma an zo ko an yi koman an dawo, saboda haka akwai musgunawa da cutarwa, to shine in ma wani abu zai faru kun ga sai faru. Fa in khiftum Allah ya qima hududallah, idan kun ji tsoron, idan akwai tsoron ba za a tsaya akan haƙƙi na Ubangiji ba, ba za a samu wato daidaito ba na ainihin wato zamantakewa na kyakkyawa al-mu'asharatul hasana, to fala junaha, wannan babu laifi, wato babu wani zunubi fi maftadat bihi idan sun fashe kansu, su matan kenan. Karewa ma yanzu ta dawo maka da abin da ta karɓa.
Saboda kai ne kana santa, ita kuma ta ji ba ta santa, ta ce ta wallah ba ta zauna ba, kai kuma ba za ka saki ba, yanzu ya za a yi? To sai Allah warware matsalar. Ba a san ta cutu, ba a san ka cutu. Ita yanzu in ta zauna ba za ta yi maka biyayya ba. Kun ga wannan iyaka ta Ubangiji kenan, za ta kutsa cikin dokokin Allah. Da kai kuma tun da ka gane ba za ta zauna da kai ba, tana jan haushinka, to kai ma sai ka dan taba tsiya da lalata. To sai aka ce ta fanshi kanta. Kun ga sai ta dama da sadakinka. Ko ta tattaro ma za ka ji wadda za ta ce ita wallahi in ne zai yadda gaba ɗaya da laifin da komai ma ni zan ba shi kayansa. Shi kenan, ba shi abinsa, kai kuma malam saki kawai, ta fanshi kanta. Wannan ya faru da wani sahabi da ake kira Thabit bin Qais. Matarsa ta je ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga Annabi, shi ya Rasulullahi ga mijina. Ta ce muna zaune da shi, ko mijin nan na yana tsananin so ne, to amma matsalar ni kuma ba na son sa, ina jin tsoro na abin da kaje ya zo. Ce wannan mijin nawa yana da hali mai kyau, sai da ta yabe shi, ce akwai hali, akwai addini. To me ake nema yanzu? Wannan shine full option din ba. Ya cika komai, ka'ida ta hau, saboda aka bashi da matsala ta ko ina ya tabbata. To amma sai ya zama na cewar ita kawai ƙaunar ce babu tsakaninta da shi, ba ta ƙaunar shi, ba ta san shi. To yanzu tunda ba ta san shi, yaya za a yi? Kuma gashi ya ɗauki gonarsa ya bata. Ya bata gona lokacin a matsayin wannan ce sadakin da aka bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, shin za ki mayar masa da gonarsa? Kawai ta amsa manzo Allah ta ce eh, zan mayar masa. To sai manzo Allah ya ce to ba shi gonarsa. Kai kuma Sabit maka mata saki. Shikenan. Wannan an yi abin da ake kira khul'i, ta fanshi kanta. Ko a kota yana yin haka. Mace za ta kai ƙara wajen alkali, kuma zai ƙoƙarin yin sulhu, ko ma ya nemi shi mijin ya je ya yi biko da sauransu, ko shi ma mijin da an zo ya ce yana biko, algata malam ni dai yana son matata, su tafi alkali ya ba su dama ku je ku sasanta, in ba ku sasanta ba ku dawo. Ƙarshe har akai matsayin da alkali zai tambaye ta, to za ki mayar masa da kuɗinsa ko sadakinsa? Eh malam ne zan mayar masa. To shikenan, abin da shari'a ta bayar sai a yanki, a dawo masa da abin da za a da masa, shi kuma ita kuma kotu ta yi saki. Daga nan kowa ya kawo gabansa. In dai har ya zama akwai wannan ƙiyayyar, to kai ka san macen ba ta son ka, kai ma ka san cutuwa za ka yi. Me naka na naci? Sai ka ce mai, ai mai ta ce, ta ce ba ta so, me za ta yi da kai? Ko da tana son ka, ta ce ba ta so, in kana son zaman lafiya ku rabu, ku rabu. Shi yasa wanda baya son damuwa, shi ko wannan a tsaya wani magana ta dada wani abu, a baya tsaya, ba kya so na, ba kya so na, eh to Allah ya ɗauko da rabon sai ki, Allah ya kiyaye hanya, ba ya huta ba, yawwa an zauna lafiya. To amma zaka tarar da shi kuma ya cije a sannan zai ce ku duk duniya kuma shi ko ba matar da yake so zai yi ta. So kake sai taima ta'addanci, tun daga yi suna ta'addancin da irin wannan wadda aka yi wa auren dole, ta tafi yanzu ta je ta haɗa sinadaran da bai dace, ta je ta yi kisan kai. To me yasa za ka kai kanka cikin halaka tunda Allah ya hana mu? Ai bai kamata ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Kai ka san kashe kanka za ka yi wannan matar idan ka biye mata, saboda haka sai ta kai ka lahira ta buro ka. To me naka na wannan na ka zauna kana makalkalewa ana ta jayayya dole dole sai ka zauna da ita. Kai ko me za ta yi maka wani bace ake ko me za ta yi. Wanda aka yi can wasu kwanaki a wata karamar hukuma, ba sai na maimaita karamar hukumar ba, na faɗe ta ba. Gani duwa ba tafasashen ruwan zafi mala ta ɗiba saboda ba ta son nasa kuma ya ƙi sakinta, ta zuba masa a buta, Bai ankara ba, yana zuwa ya ɗauka malam ya tafi zai ɗahara, ya soye al'aurarsa malam. Wai kuma a haka wai ana ka sake ta ka huta ce yake, wallahi shi yana sata. To sai ka kasa gane me na soyayyar a nan wurin. Akwai wanda shi kuma kun ga sai da ya abin nan akan zai mata kishiya ne. Saboda haka ita ma ta zo ta irin wannan abin, ta zo ta kuza masa ruwan zafi. Amma dai a ƙarshe shi ya ce ya yi mata ahuwa, saboda haka kuma ta zo su ci gaba da zama tare. Shi yana son ta haka. Na ce kaga dai har yanzu dai da sauran matsala. Akwai kuma wanda shi ma kwanaki ba a daɗe ba, ɗan watanni ne kaɗan wanda aka yi. Shi ma kun ga ɗan matsala ta zo ta shiga tsakaninsu. Ina jiwa ko akan man fetur ne da za a zuba ko a motar ta ne da za ta fi ko ya ce shi ba shi da kuɗi ko mai ya yi tsada. Shi kenan akan wannan shi ma ta zo ta kelaya masa wannan ruwan zafin. To amma kun ga shi ni na gaya da yawa na ce ni ya burge ni. Saboda an zo ɗin ta ba da haƙuri, duk da iyaye da komai an ba da haƙuri. Saboda haka ake ta ce masa ka sake ta, ka sake ta. Ya ce ba zai sake. Na ce ya kyauta. Sai ku ji da bambara ko? Yawwa, ai dalili shi ne, yanzu idan ta mai da shi wanda ya mutuwa tsaye, ko? Shi dai ba wata wadda zai auro ta amfani shi ko ya amfane ta. Yanzu ita kuma in ya sake ta, ai amarci za ta je ta ci. Shi kuma nan ta bar shi igiya jike mana. Ba gari shi kenan mutum da mugunta ta yi to ta yi wa kanta ita ba. Yanzu kun gane? Kun yadda da ni? Ko ku yi saki? Ya canza maza gama ne. Ta ci gaba ita ma shi kenan yanzu. Ya fi sauƙi ai. Eh, ai ba ta san ramin da ta haka dama da ita za a shiga ba. Da haka yanzu a zunduma cikin wannan ramin. Allah ya kiyaye. To a dai ji tsoron Allah kuma a gyara. Eh, a gyara, a daina abin da ake yi na wanda yake ba na gaskiya ba. Eh, Allah yana ji yana gare kuma zai mana hisabi. Eh, to dan haka babu laifi sai ta fashi kanta. Allah ya ce tilka hududallah. Dukkan waɗannan bayani fa da ake, waɗannan fa iyakoki ne na Allah. Wala ta'taduha, Allah ya ce kada ku ketara, kada ku yi ta'adda akai, kar ku afka. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda yayi wa iyakar Ubangiji ta'addanci mata kutse ko ya ketara, fa ulaika humuz zalimun. Wannan fa yana daga cikin waɗanda yake azzalumai ne. Dan haka babu kyau. Na mu je gaba.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما. فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah ya ce fa in tallaqaha, idan koye mata saki uku, yanzu uku ne ya auku ba irin na baya ɗaya da ɗaya ba, sai mata saki uku, fala tahillu lahu, to bata halatta gare shi ba min ba'du, bayan wannan, hatta tankiha zawjan ghayra, hatta sai ta aure wani daban, wani namijin. Yanzu ba maganar komai a hannunsa. Wannan sakin ba raja'i ba ne, ba za ta koma ba. Shi kuma bai isa yanzu ya yi kafafa da cewa to ai yanzu tana ƙarƙashin kulawarsa, in ya ce ta koma ta koma. A'a, ba irin wancan na baya ba ne mala. Yanzu ka saki damarka, kayi ɗaya kayi biyu, yanzu ka ce ga na uku. Don haka saki na uku har sai ta auri wani mijin na daban. Idan ta auri sabon miji, to shi ke nan magana ta riga ta ƙare. To wannan kuwa yana da ƙa'ida. Shi ma a kiyaye harƙallar da ake yi. Wani ya je ya turo abokinsa, ni ka je ka aure ta, ko haɗin baki da ake yi tsakanin mijin da mata, saboda an ce har sai wani ya aura. To ku sani tsarin auren ba na haɗin baki ba.
Idan ita ta je ta yi kulle-kullenta ta kullo, wannan malamai suka ce wannan ita shafa ba da kai aka yi ba. Amma kar ka kuskura ku haɗa baki saboda wani ya aura, kuma auren ma yanda ake za ka ga cewar an je an yi auren kawai ta je ta dawo ta fito ba tare da yadda shari'a ta nuna ba, sai ya san zumarta ta san tasa, sai an samu cikakkiyar haɗuwa. To wata makanta tare take janyo abin da za a sake ta, sai ta ce wai ta yi auren kisan wuta. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Sai kin samu mu'amala da sabon mijinki, sai ya take ta, sai ya take ta, ta kuma ba garma garma ba, shi sai ya sanya take, ta ma sai ta sanya yake. Wannan wani horo ne da Allah ya sanya shi. Ka saki watakila ai ba za ka so ba, zuciyarka ba za ta so wannan abun ba, za ka zo kawai shi kenan wani abu ya taimaka maka yawo a ido, kana ganin kamar me yake ta faruwa, wannan abin sai ka ce a fim, kuma za ka ji haushi. To gobe idan ta dawo ba ka kara haka dai ko? Kunga za a kiyaye, ba za a yadda a sake maimaita irin wannan ba. To in har haka ta faru, to lalle babu damar wannan kome hatta tanki hazaujan ghaira, har sai ta auri wani mijin daban ba shi ba. Fa in tallaqaha, idan har ya sako ta, fala junaha alaihima, babu laifi akan su an ya taraja'a su yi kome. In saki ya auku, to sai ya zamana da mijin da matar duk yanzu sun da cikin hayyacinsu, sun gane kuransu, kuma suka ga to babu laifi yanzu a sake ɗaura musu sabon aure da tsammani ko da sharaɗin an in zanna an yi ƙima hududallah. In dai za su kiyaye waɗannan iyakoki na Allah, za su tsaya akan ƙa'ida, za su bi yanda Allah ɗin yake so, su yi haƙuri kuma haƙƙin kowa a yadda a bashi haƙƙinsa, to wannan babu komai, to su koma. Za su iya komawa bayan fa wancan ya sako. Kar ka zo kawai ka saki mace saki uku, sai kuma ka zo ka riƙe lambar wayarta, ka zo ka dinga buga mata waya ka hana ta zaman gidan miji. Yanzu haka zaki mun, yanzu kaza da kaza da kaza, yanzu ba ni ne mijin, ni ba ni ne kaza ba, ba ni ne kaza ba, duk ne kaza, ina ruwanka? Yanzu kana kutse da shiga hurumi, kuma zalunci ne wannan abin da kake, kuma Allah zai tambaye ka. Saboda ka tunda ta riga ta yi aure, in ta ji gidan da ta tafi ya fi mata daɗi, ka rabu da ya ce zama ta. Amma in dalili ya kama yanzu sai sako ta, kana da dama sai ka dawo yanzu ku tattauna. In kuka tabbatar da cewa in an dawo an zauna za a samu zama lafiya, ba za a samu fitina ba, to shikenan ku dawo ku zauna, ku ci gaba da zama. Wannan Allah ya nuna an amince an yadda, sai a daura aure. To shikenan, wa tilka hududullah. Nan ma fa Allah ya ce waɗannan iyakoki ne na Allah, yubayyinu hali qaumin ya'lamun, yake bayyanar da su ga mutane masu sani, masu ilimi. Ku gane, ku san waɗannan abubuwa ga sunan Allah yana bayyana mana domin me? Domin a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali, a tsayar da abubuwan duk da ake da buƙata na daidai. Na muje gaba.
فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wai za tsallaktumun nisaa, lalle idan suka saki mata, fa balaga ajalahunna, sai ya zamana cewar wato iddarsu ta zo karewa. Iddarsu idan kuma kuka saki mata Suka kusa cika waɗannan wa'adinsu na idda, shine fa balaga ajalahunna, idda su na idda, wannan wa'adinsu na idda, sai suka kamo hanya na kaiwa na cika. To fa amsikuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce to abin da za ku yi sai ku riƙe su ta hanya ta gari. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma idan ma wato rabuwa ce, to za ku rabu da su ta girma da arziki, ta mutuntawa. E, ku yi abin da yake na mutunci ne ba na ɓacin rai ba. Sai Allah ya ce wala tumsiku hunna diraran lita'tadu, dan haka kada ku riƙe su don cuta, dan kada ku ƙetare haddi, kar ku yi tsallake. Babu maganar cewar ka ƙwari mace saboda za ka rabu da ita. Wannan kusan bayanin da ya riga ya gabata. To lita'tadu, don ku ƙetare iyaka, wato haddi ne, haddul ihsan, wanda yake haddi na kyautatawa zuwa ga wanda zai zama to mai muni, har kaga wani ma sai yayi duka. Me ka haka? Ga sai ya kwakwara ashar, me ya kawo haka? Ba zai bata abinci ba, din me ya kawo haka? Ya watso mata kaya waje ya zazzage ta, duka wannan ba daidai ba ne. Wa man yaf'al zalika, Allah ce duk wanda ya aikata haka faqad zalama nafsa, hakika ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku dinga rikar ayoyin Allah da izgilanci. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku dinga tuna ni'imar Allah da take kanku. Wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma, da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar muku na littafi alqur'ani da hikima da hukunce hukuncensa. Ya'idukum bihi, Allah yana wa'azantar da ku da shi. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wa'alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah fa masani ne ga dukkan duk wani abu, babu abin da yake koyewa Allah, ba abin da yake layance masa. Wannan zaman ku daina raina shi. Zaman miji da mata da wasu suke ɗauka, ai tun da dai kawai dai ba mun zo dai kawai dai an yi auren ba, yanzu shi gani yake kawai ya gama mallakarta, ai isa ta ko ina ma tasa ce. Da yana ba ƙirji ke ni fa na huba banki ba, ni na ba baki ba. A dama yanzu tun da ka aure ta, ai biyayyarta, biyayyar da ta ake so ta yi, dama ai gaba ɗaya ta mijin ne. Yanzu uban bai da ikon yanzu ya zo ya ce yana kiranta, sai dai ya ce yana tambayar ka da Allah ina son wance ta zo, ko kuma ita a ce ki nemi izinin mijinki ki zo. Saboda ai wannan girman yanzu ya koma can ko? To amma kuma kai yanzu idan dan arziki ne har ka zauna kana cika baki ko babanki, ai kalmar ta yi nauyi ko? Yawwa, ya kamata mu dinga sanin wato ladabin magana. Shi ko wannan harshen ba a sakin sa saka kai. Babba babba ne, mai daraja mai daraja ne, mai kima mai kima ne. Ba kawai duk abin da ya zo harshen ka saboda ka faɗa ba, ko mun takamarka da cewar abin da ka faɗa ai gaskiya ne, to je ka gaskiya ne, amma ka tankwara harshe. Shi babba ba gatsali ake masa ba, ba ya masa gatse gatse, ko ba haka ba ne? Musamman mu a ɓangaren nan namu, ɓangaren arewa, ɓangaren Hausa Fulani, kun ga mutum ai ya san irin usulubin da yake magana da shi. In yayanka ne, yayanka kana risina wajen kalmar da za ka yi masa. Idan babanka ne, ka san irin kalmar da kake masa. Idan ko aka ce malaminka ne, shi ma ai kaga ba kowace kalma za ka faɗa a kansa ba, ko ba haka ba? Sai ka tausasa magana. Balle kuma a tafi a ce sahabi, ballantana uwa uba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai za ka saki bakin kowace magana sai ka ta tafi gatsau, kun ga ai ba zai yiwu ba. Yawwa, ko mun jin yanda kake cewa ni fa abin da nake faɗa gaskiya ne, to usulubin ka ya zama to mai kyau ne. In za ka furta magana, ka tauna ta, ka tauna ta. Eh, to don haka kada mu dinga ɗauka idan mata ɗin nan muka zo yanzu aka aura shi kenan ba ta da yanci, ba ta da wani abu, ba ta da walwala, a ka takure mace mala ta matsa mata. A'a, Allah yana sane ce. Ke ma haka, kar ki zo dan kawai shikenan kin samu mutum ne mai saukin kai, yana da saukin sha'ani mala, yana da ɗauke kai, yana da rangwambe, yana da haƙuri, ke kuma ki takure shi mala. Duk abin da ta ga dama ta yi, saboda takamata da tunkahuwar ta mijinta zai ɗauke mata kai, zai ƙyale ta, Wallahi ba kyauta ba, ba kyauta ba. Ke ma ki sani Allah yana sanar da wannan abubuwan da ake yi. To lokaci ya riga cin mana. Anan za mu kwana cikin yardar Allah. Abinda na fara daidai na dace ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina roƙon Allah samun lada, wanda ko muka yi na kuskure Ubangiji ya mana afu, Allah ya yafe mana zanubanmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.